KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Alhamis 23 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 12 ga watan uku miladiya 2026. Haɗuwar mu a wannan yammacin cikin wannan masallaci mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna, wanda yake cikin wannan garin na Bunza, domin ci gaba da karatun ko kuma ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu ga abin da za mu karanta da bayanin da za mu yi, ya datar da mu ga abin da yake shine daidai. Muna roƙon Ubangiji ta'ala shi gafarta mana duk wani abu da ya biyo na kuskure, kuma Allah ta'ala ka ƙara ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu da jihar mu da kuma wannan yankin namu na Bunza baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wani firgici da tashin hankali Ubangiji ta'ala ya tsare mu daga gare shi. Allah ta'ala ka kawo mana dawwammamen zaman lafiya, kuma Ubangiji ta'ala kai mana jagoranci a cikin al'amuran mu baki ɗaya, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Jiya karatunmu ya tsaya aya ta 284 a cikin Suratul Baqara. Abin da ya rage mana cikin wannan sura su ne ayoyi biyu na ƙarshe na wannan sura, wanda ita ce aya ta 285 da 286. Ayar da muka tsaya a kai, Allah ta'ala ya tabbatar da cewa duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai duka nashi ne, mallakarsa ne, halittarsa ne, kuma bayinsa ne. Sai Allah ta'ala ya kawo wata magana mai nauyi Ya ce duk abin da kuka ɓoye a cikin zukatanku, ko duk abin da kuka bayyanar ko kuka ɓoye shi cikin zukatanku, Allah zai muku hisabi a kansa. Da ƙarshe Ubangiji ta'ala ya gafarta ma wanda ya so kuma ya azabtar da wanda ya so da abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa. Wannan abin shine abin da ya yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam nauyi, cewa abin da yake cikin zuciyar mutum shi ma a ce sai an yi wa mutum hisabi a kai. Malamai dai sun yi bayani sun ce abin da yake cikin zuciyar mutum bai bayyanar ba, ba tare da kuma kayi wani azma, wani niyya da wani ƙoƙari na aiwatar da abin nan da ka nasa a cikin zuciyarka ba, to wannan Ubangiji ta'ala ba zai kama ka da shi ba. Amma ka ƙudurta za ka aikata abu kaza, kuma daga nan ka yanke za ka yi, kuma har ka fara bin hanyoyin aiwatar da wannan aikin mummuna, to Ubangiji ta'ala zai ma hisabi a kai kuma zai kama ka akan wannan abun da ka ɗarsa a cikin zuciyarka kuma ka yi ƙoƙarin aiwatar da wannan aikin. To da ƙarshe lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka je gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka gaya masa cewa ya Rasulullah, mu dai an ɗora mana ayyuka da yawa waɗanda suke bisa iyawarmu da ikonmu kuma mun aiwatar, irin sallah, azumi, jihadi, sadaka, abubuwa ne masu wahala, amma duk da haka mun yi da'a ga Allah, mun yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun aiwatar da waɗannan abubuwan. Suka ce amma yanzu an saukan ma da wata aya wanda ba za mu iya ɗabbaƙa abin da yake cikinta ba, mu yi control ɗin zukatanmu kar su yi tunanin duk wani abu wanda ya saba ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce ba ku iyawa, shin yanzu kuna nufin ku faɗi magana irin wadda Yahudu da Nasara suka faɗa gabaninku, cewa mun ji hukunci amma mun ƙi? Manzo Allah ya ce ba ɗabi'a ku bace kuma ba halin ku ba ne, ku ce mun ji kuma mun yi biyayya, amma dai gafarka muke nema ya Allah, kuma mun tabbatar zuwa gare ka makoma take. Mutanen watan su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tashi da waɗannan kalmomin a gabakin su, sami'na wa ata'ana ghufranak, mun ji kuma mun yi da'a, amma Allah muna neman gafararka ya Ubangijinmu. Harsunan su suka biyu da wannan, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyin da za mu karanta yau insha Allah. Sai Allah ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi.
الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah ta'ala ya ce amanar rasulu, ar-rasulu manzan nan sananne da ake magana a kai, wanda ya zo da wannan saƙon na musulunci da kuma alƙur'ani da sunna. Allah ta'ala ya ce shi dai ya yi imani, ya gaskata, ya miƙa wuya ga duk hukuncin da Ubangiji ta'ala ya saukar, ga duk labarin da Allah ya bayar, shi dai manzo ya yarda. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sabansa, sai ya ba su labari maganar da kura ta yi. Sai sahabbai suka ce subhanallah, albaqara ta takallam, kura take magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni dai na yi imani da wannan, Allah ya gaya min, kuma Abubakar da Umar su ma sun yarda da wannan. Kuma lokacin su Abubakar da Umar ba sa ma wurin, amma manzo Allah ya ci mabakin su albasa, saboda ya san duk abin da iya zuwa da shi to ba za su kada kai akai ba, ba za su musanta ba, sun yi imani sun yarda. Don haka anan Allah ta'ala ya ce amanar rasulu, manzan nan al-ma'hud al-ma'ruf Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, manzan nan sananne, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko shi, Allah ta'ala ya ce to ya yi imani bima unzila ilaihi min rabbihi, da dukkanin abin da aka saukar masa a wurin ubangijinsa. Ya gaskata, ya yarda. Mi aka saukar maiko daga gurin ubangijinsa? Shine alquran was sunnah. Alquran was sunnatul mutahhara, alqur'ani mai daraja da kuma sunnan nan tashi tsarkakakkiya, saboda ita ma saukakkiya ce daga gurin Ubangiji. To duk abin da aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na hayin alqur'ani da wahayin sunna, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani, ya yarda. Me yasa aka ce amana rasulu bima unzila, da duk abin da aka saukar mai, kuma aka ce ya ƙunshi qur'ani da sunna? Wannan saboda abin da Allah ta'ala ya faɗa, wa anzalallahu alaikal kitaba.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ta'ala ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikima. Allah ya saukar ma da littafin alqur'ani kuma ya saukar ma da hikima. Mecece hikimar? Shi ita ce sunna, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganganunsa da abubuwan da Ubangiji ta'ala ya mai ilhama ya cusa mai na aikatawa domin ƙara bayani da fassara alƙur'ani mai girma. To dukkanin tunda Allah ya ce ya saukar mai alƙur'ani, littafin alƙur'ani da hikima, to shi yasa sai Allah ya ce shi ko manzo ya yi imani da dukkanin bima, da dukkanin abin da aka saukar mai daga gurin ubangijinsa. Allah ta'ala ya ce wal mu'minun, mumunai su ma sun yi imani da dukkanin abin da aka saukar wa wannan manzo. Cikin abin da manzo ya yi imani da shi, na farko dai ya yarda ya yi imani da cewa shi manzan Allah ne. Na biyu kuma ya yi imani da alƙur'anin da aka saukar masa. Na uku kuma ya yi imani da sunnar da Ubangiji ta'ala ya saukar masa, waton abubuwan da suke na maganganunsa ko na aikinsa ko abubuwan da ya gani ana aikatawa ya bar mutane a kai ba ta da ya yi magana a kai ba, saboda da laifi ne da bai shiru akan abin da yake laifi. Don haka dukkanin waɗannan manzo ya yi imani, wal mu'minuna, haka ma duk masu imani sun yadda da dukkanin abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan in kun ji wani ya ce ya yi imani da alkur'ani bai yi imani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi ya nuna bai da imani. Kuma imanin da ya ce ya yi da Allah ƙarya yake yi, bai yi imani da Allah ba, domin su mumunai suna imani da duk abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko bai takaita akan alkur'ani ba, ya shafi hadda sunnarsa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya furuci akan son zuciya. Duk maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na abin da ya shafi shari'a, to wahayi ne da aka yi masa wahayinsa. Don haka wanda ya raba Qur'ani da sunna, to wannan baya da imani, shi ba mumini ba ne, shi ba musulmi ba ne. Saboda Allah ya tabbatar da cewa zai yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayanin alqur'ani. To ina bayanin yake na alqur'ani? Shine Allah yake thumma inna alaina bayana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. In mun karanta alqur'anin ka bi karatun, sa'annan bayanin sa akan mu yake, mu za mu cusa ma bayanin na alqur'ani. To ina bayanin yake? Shi ma duka duk cikin alqur'ani yake. Don haka bayanin yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin da ake kira sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ake kira hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dole ne kai imani da alqur'ani, kuma kai imani da abin da ya fassara alqur'ani, shine maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa. Don haka Allah ta'ala ya ce wal mu'minun, mumunai, ay wa amana al mu'minuna alladhina haqqaqul iman, mumunan nan da suka haƙiƙance imani, sun yi imani bima unzila ilaihi, da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Min rabbihi, daga wurin ubangijinsa, min alwahyi, na wahayi, ittiba'an lahu sallallahu alaihi wasallam. Mumunai sun yi wannan domin biya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka fa amanu billahi azza wa jal wa bir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Sun yi imani da Allah mai girma da buwaya, kuma sun yarda, sun gaskata, sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sun bi abin da aka saukar masa, kuma sun miƙa wuya a bayyane da ɓoye. Shine amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Allah ta'ala ya ce kullun amana billahi, da manzon sallallahu alaihi wasallam da mumunai dukkaninsu sun yi imani da Allah. Dukkaninsu sun yi imani da Allah. Me ake ce ma imani da Allah? Ta'arifinsa, ma'anarsa shine qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih. Ka furta da bakinka kayi imani, ka aikata, zuciyarka ta kudurta wannan imani, kuma gabanka su rinka aikatawa. Kar ka saba ma abu na imani ayi magana ka ce attaqwa hahuna, ai tsoron Allah yana zuci. Ba shi ɗaya ne imani ba, sai an haɗa abu uku. Sai an furta da harshe, an kudurta ga zuciya, kuma gabbai sun aikata. Shi ɗin ne imani. To imani da Allah shi kuma sai ka yarda da samuwar Allah, saboda wasu na can ba su yarda da ma akwai Allah ba, ba su yarda ba kwata-kwata da akwai Allah ba. To kai mumini ka yarda da akwai Allah. Na biyu kuma ka yarda da rububiyar Allah, kaɗaituwar Allah da ayyukansa, cewa duk aikin Allah shi kaɗai yake yin su, babu mai taya shi cikin ayyukansa. Na uku, ka yarda da uluhiyar Allah, duk abin da aka ce ibada ne zuwa ga Allah, Allah kaɗai kake yi mashi. Na huɗu, ka yarda da Allah yana da sunaye, yana da sifofi, kuma sunayen nasa da sifofinsa babu mai irinsu, shi kaɗai yake ɓanta da su. Ka yarda da wannan, ba wani daga cikin halittunsa bai da irinsu. To wannan in ka haɗa abubuwan nan guda huɗu shine imani da Allah. Allah ta'ala ya ce kullun amana billahi, dukkaninsu sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, kuma sun yi imani da mala'ikun Allah. Abinda ake ce ma imani da mala'ikun Allah, shi ma malamai suka ce ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko, ka yarda da Ubangiji ta'ala ya halicci wasu halittu da ake kira mala'iku. Mala'ikun kuma an yi su ne daga haske. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa an halicci mala'iku daga haske. Daga haske Allah ta'ala ya halicce su. Aljanu an halicce su daga bela na wuta. Annabi Adam kuma an halicce shi daga abin da aka siffanta muku, watan an halicce shi daga laka. To waɗannan mala'iku wasu halittu ne na musamman da Ubangiji ta'ala ya halitta, waɗanda yake ba sa saba ma Allah ga duk umarnin da ya ba su, kuma suna aikata duk umarnin da abin da ya umarce su da shi. Kuma Allah ta'ala ya gaya mana a Suratul Anbiya cewa yusabbihuna al-laila wan nahara.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ta'ala yake cewa tasbihi suke yi dare da wuni, ba sa gajiya su mala'ikun Allah. Duk assignment ɗin da Allah ya ba su, ba sa gajiya ga wannan assignment ɗin, ga wannan aikin, koyaushe cikinsa suke. Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su iko ga tsayuwa ga abin da ya umarce su da shi. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa kwana, don haka kullum cikin ibada suke. Yasa Allah ya ce in mutane ma sun ƙi bauta masa, waɗannan da ke gurin Ubangiji to su tasbihi suke yi dare da wuni. Fa in istakbaru.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Allah ta'ala ya ce in sun yi girman kai, ba sa iya yin sujada ga Allah, Ba sa imani da Allah. To waɗannan da a wurin Ubangijinka su ne mala'iku. Yusabbihuna bil laili wan nahar, tasbihi suke yi wa Allah dare da wuni, wa hum la yasamun, kuma ba sa kosawa. Yadda ɗan adam ke jin ya gaji ya zauna ya huta, to su ba sa kosawa, ba sa hutu. Duk abin da assignment ɗin da Allah ya ba su suna nan suna yi. Waɗannan mala'ikun kala-kala ne, kuma ayyukan da Ubangiji ta'ala ya ba su, su ma daban-daban suke. Mala'ikun Allah ya tabbatar mana akwai masu fikafikai biyu, akwai masu fikafikai uku-uku, akwai masu fikafikai huɗu-huɗu, akwai masu fikafikai sama ga haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga mala'ika Jibrilu alaihi salam a cikin halittarsa da Allah ya halicce shi. Sau biyu manzo Allah yana ganinsa cikin irin wannan halittar. Ya ce ya gan shi yana da fikafikai 600, kuma kowane fiffike ɗaya qad saddal ufuq, ya lulluɓe ya toshe sararin samaniya, kuma fikafikan har 600 yake da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana siffofin wasu daga cikin mala'iku kamar yadda ya gaya mana mala'ika Jibril. Ya ambaci akwai wasu mala'iku waɗanda suke hamalatul arshi ne, su suke tallabe da al'arshin Ubangiji, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, alladhina yahmiluna al'arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
A suratu Ghafir Allah ta'ala ya ce alladhina yahmiluna al'arsha, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Ubangiji, wa man haulahu, da waɗanda ke zagayansa, yusabbihuna bihamdi rabbihim, kullun cikin tasbihi suke tare da godiya ga ubangijinsu, subhanallahi wa bihamdi. Allah ya ce wa yu'minuna bihi, suna imani da Allah, wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna neman ma masu imani gafara, suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Ubangiji rahamarka wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ka yalwaci komai ta ɓangaren rahama da ilimi, wata rahamarka da ilminka ya yalwaci komai. Faghfir lil ladina tabu, Allah muna roƙo zuwa gare ka ka gafarta ma waɗanda suka tuba, bayinka da suka tuba, mutanen da suka tuba, Allah ka gafarta musu. Wattaba'u sabilaka, waɗanda suka bi hanyarka, Allah ka yafe musu. Wa qihim azabal jahim, kuma ka tsare su daga azabar wutar jahim. Mala'ikun da ke kusa ga al'arshin Ubangiji suna zagaye da shi, suna neman ma masu imani waɗanda suke cikin ƙasa, suna neman musu gafara a wurin Allah. To waɗannan mala'ikun ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce udhina li an uhaddithakum an malakin min hamalatil arsh, an bani izini da dama in ba ku labari akan wani mala'ika guda ɗaya daga cikin waɗanda ke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake tsakanin kunnensa zuwa kafaɗarsa kenan, tsawon wuyansa kenan, akwai tafiyar shekara 600. Tafiyar shekara 600, ba girman wannan mala'ikin ba, abin da yake tsakanin kunnensa zuwa kafaɗarsa. Kuma hadisi ne ingantacce da Imam Abu Dawud ya ruwaito. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san yawa da girman rundunonin Ubangijinka sai shi. Waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci siffar da ya ga mala'ika Malik mai tsaron wuta da ita. Ya ambaci siffofin mala'iku Munkar da Nakir waɗanda ke tambayoyi a cikin kabari. To abin da ake nema ka yi imani da waɗannan mala'iku jumlatan, babu wanda ya san adadin yawansu sai Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attatis sama'u wa hukka laha an ta'itta. Sama ta yi tana ƙara na nauyi ya mata yawa, kamar dai za ta ruguje, kuma ya cancanta gare ta ta yi wannan. Ya ce saboda a sama babu inda za ka ɗora yatsunka guda huɗu a sama face wurin akwai wani mala'iki, ko dai ya yi ruku'i ko yana sujada ga Ubangiji. To abin da ake nema ka yadda da samuwar mala'ikun na farko shine imani da su. Abu na biyu cikin imani da su, ka yadda da sunayen waɗanda muka san sunayensu daga ciki. Mun san sunan mala'ika Jibril, mun san Mika'il, mun san Israfil, mun san sunan Malakul Maut, mun san Munkar da Nakir, mun san Malik. Wasu na kawowa har da sunan Ridwan da suka ce shine mai tsaron aljanna. Duk waɗannan an ambaci sunayensu ƙarara. To kai imani da waɗannan sunayen. Amma Raqib da Atid, malamai sun ce ba wai sunan mala'ikun ba ne. A abin da Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furci da zaka furta face nan gaba gare ka akwai mai shaida, mai tsaro kuma mai shaida. Sifofi ne aka ambata na mala'ikun da ke tare da kai. To akwai waɗannan mala'iku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da akwai wani gang na mala'iku da ke tare da ɗan adam suna rubuta ayyukansa. Sukan yi canjin aiki lokacin la'asar da lokacin asuba. Sa'annan kuma ka yi imani da aikin waɗanda ka san aikinsu daga ciki. Aikin mala'ika Jibril shine mai saukar da wahayi ga manzannin Allah, ba wai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaɗai ba. Aikin Mika'il kula da ruwan sama. Aikin Israfil kula da busa a cikin ƙaho. Aikin Malakul Maut ɗiban rayuwa ko karɓar rayuwa. Aikin Munkar da Nakir tambayoyi a cikin kabari. Aikin Malik kula da wuta. Don haka waɗanda kuma baka san ayyukansu ba, to su kuma kai imani da su ijmala a dunkule. Kuma ka yadda da kowane mutum akwai mala'ikun da ke tare da shi, akwai waɗanda kuma ke ba mutum kariya, wanda sai in Allah ya riga ya kaddata abu zai sa mutum sannan za su jaye wannan kaddarar ta same shi. To duka wannan yana ƙarƙashin imani da mala'ikun Allah. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa rusulihi wa kutubi, da kuma littafan Allah, da kuma littafan Allah. Sun yi imani da littafan Allah, littafin Allah Alƙur'ani da sauran littafan Allah. Sun karanta kitabi kenan da littafin Allah Alƙur'ani, wasu kuma sun karanta wa kutubihi da littafan Allah, duk waɗanda Allah ya saukar, waɗanda muka san sunayensu da waɗanda ba mu san sunayensu ba. Waɗanda muka san sunayensu akwai Alƙur'ani, akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai kuma Suhufi Ibrahim, akwai kuma Suhufi Musa, in ba Attaura ba ne kamar da wasu suka bambanta su. To mu duk mun yi imani, manzo ya imani, mu da muka yi imani da shi duk mun yi imani da waɗannan littafan. Amma waɗancan littafan da aka ambata, mun yi imani da waɗanda Allah ya saukar. Domin yanzu wanda yake hannun Kiristoci da Yahudawa ba shine ainihin Attaura da Injilar da Allah ya saukar ba, saboda sun ɓace daga gare su, sun ɓace daga hannuwansu. Sai aka samu wasu daga cikinsu da suka hardaci wasu abubuwa daga littafan, suka zo suna karantarwa, suna faɗa. Da haka sun rage, sun ƙara, kuma da gangan daga baya suka ci gaba da canje-canje da canza wasu abubuwa a cikin waɗannan littafan nasu. Don haka wannan Bible kuka gani ba wai shine exact littafin Injila ta Annabi Isa ba.
Yasa zaka ji an ce littafin wane, littafin wane, littafin wane, book of wane, book of wane. Wai abin da aka samo daga wane ne cikin abin da ya rage ga kansa lokacin da suka tashi tattarawa, saboda ta asalin ta ɓace gare su. Kun ga shi yasa har yanzu suke cikin rigima wa junansu akan shari'o'insu, saboda kullun cikin canje-canjen abubuwa ake ciki. Waɗanda ke sauraren kafafen yaɗa labarai a kwanakin nan, kuna jin ai maganganun da suke ta yi, saboda musamman ɓangaren Anglican na duniya yanzu sun ɗauki jagorancinsa, babban cocinsu da yake Indiya sun ɗauka, a England sun ɗauka sun ba mace. Su ko sauran sun nuna ba su yarda ba saboda ya saba ma karantarwar littafin. Har waɗanda ba su yarda da wannan ba sun zo suna taron su na duniya a Najeriya, a Abuja, don yin adawa da wannan. Su kuma za su kafa nasu na daban saboda yin tawaye ga wancan da suke ganin an saba ma karantarwar addini. Saboda su gare su abin da yake rubuce a cikin littafin su, ba a yarda mace ta yi shugabanci ba, kuma ba a yarda mace ta karantar ba. Ƙarara Bible ya ce, "I permit no woman to teach or to have authority over the men." Bai yarda mace ta karantar ba ko ta samu shugabanci sama ga maza. To yanzu sun ije wannan. Sun samu matsala na abin da ya shafi waɗanda suke 'yan luwaɗi cikinsu, kuma ana ba su jagoranci a addinin. Shi ma wasu sun nuna rashin yarda da wannan. Wannan dai ya nuna dai kwata-kwata addinin yanzu su sun jirkitar da shi, ba gaskiya a ciki, sun sa son zuciyarsu a ciki, saɓanin abin da Ubangiji Ta'ala ya tsare Alƙur'ani da shi. To musulmi ya yi imani da gaskiyar abin da na gaske da Ubangiji Ta'ala ya saukar a kai. Shi yasa abin da suka faɗa ko da cikin littattafansu da suke da su yanzu, wanda bai saba ma shari'ar su ba, kai ba za ka yi inkari ba, don yana iya ya zama cikin abin da Allah ya saukar ɗin ba su canza ba, yana iya ya zama ba cikinsa ba ne. To amma na gaske dai mu duk mun yi imani cewa Ubangiji Ta'ala ya saukar da waɗannan littattafai ga annabawansa. Kuma waɗanda muka ambata ba su kaɗai ba ne, Allah ya saukar da littattafan da yawa, amma waɗannan su ne aka kama sunayensu a Alƙur'ani: Attaura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim da Suhufi Musa. Sa'an nan kuma sai Allah Ta'ala ya ce wa rusuli, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da mumunai duka sun yi imani da manzannin Allah. Ai wa amanu wa saddaqu bi rusulihi azza wa jal, sun yi imani sun gaskata manzannin Allah tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa ga annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yi imani da waɗanda Ubangiji Ta'ala ya labarta mana kissoshinsu, haka waɗanda Allah bai labarta mana kissoshinsu ba, duk mun yi imani akwai su. Don haka komi yawan su, in dai annabawan Allah ne, manzannin su, duk mun yi imani mun yarda. Kawai bin shari'a ta annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce za mu bi. Ubangiji Ta'ala a Suratul Nisa ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Allah ya ce akwai manzanni da yawa, qad qasasnahum alayka, waɗanda mun labarta masu, waɗanda akwai su ne kusan 25 waɗanda Allah ya labarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa rusulan, akwai wasu manzanni, lam naqsusum alayka, ba mu labarta masu ba. Cikin waɗanda Allah ya labarta manzo sallallahu alaihi wasallam su, ya ambaci 18 a jere a Suratul An'am cikin ayoyin wa tilka hujjatuna. Waɗanda bai ambata ba cikin wannan jereken su ne guda bakwai. Shine wani malami yake cewa fi tilka hujjatina minhum thamaniya min ba'di ashar wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hud, Shu'aib, Salih wa kaza Dhulkifl, Adam bil Mukhtar qad khutim. Cewa a cikin tilka hujjatuna an ambaci 18, bakwai suka rage, su ne Idris, Hud, Shu'aib da Annabi Salih.
Haka ma Annabi Zulkifil, sai Annabi Adam. Yace sai aka cika su da zaɓaɓɓen nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan su ne 25 ɗin da Ubangiji Ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani. Abu Dharr, yadda Allah ya ƙara tabbata akan shi, ya ce ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamil anbiya, annabawa nawa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 124,000, an yi ba annabi 124,000. Kun ga cikin suna muka san Qur'ani ya kama sunaye 25 kadai. Sai ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya manzo Allah, kamir rusul minhum, manzanni nawa a cikin su? Qala, sai ya ce 300, ya ce 313 da 13. Sai ya ce waye na farkon? Sai ya ce Annabi Adam. Yace ya Rasulullah, shin shi ma annabi ne manzo? Manzo Allah ya ce eh, Allah ya halicce shi da hannunsa, ya busa masa daga ruhinsa, sannan ya daidaita shi. Sai Abu Dharr, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Abu Dharr, huɗu daga cikin su suna yaren Siryananci. Yace Annabi Adam da Shisu da Nuhu da kuma Annabi Idris, wanda shine awwalu man khatta bil qalam, na farko wanda ya fara rubutu da alƙalami. Yace huɗu daga cikin su cikin Larabawa suke, Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Shu'aib, ya ce da kuma annabinka ya kai Abu Dharr, yana nufin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace annabi na farko daga Banu Isra'il shine Annabi Musa, annabin su na ƙarshe shine Annabi Isa. Annabi na farko gaba ɗaya Annabi Adam, ya ce na ƙarshen su shine annabinka sallallahu alaihi wasallam. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rarrabewa tsakanin wani daga cikin manzannin Allah, mu duk mun yi imani da su. Wasu karanta la yufarriqu baina ahadin min rusuli ko la yufarraqu, ba a rarrabewa tsakanin wani daga cikin manzannin Allah. Shi yasa wanda duk ya rarrabe ya ce zai yi imani da wannan annabin, bai yi imani da wannan annabin ba, to kamar ya karyata annabawan nan 124,000 gaba ɗaya. Dole sai ka yi imani da su gaba ɗaya. Ubangiji ta ya faɗa a Suratul Nisa, ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, walam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su rarrabe tsakanin wani daga cikin manzannin Allah ba. Allah ya ce ulaika saufa, Allah ya ce da sannu za mu ba su sakamakon su na lada. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara ne mai jinƙai. Sai wannan ya zama saɓani waɗanda Allah ya faɗa a kansu har wa yau dai a cikin Suratul Nisa ɗin nan kamin wannan ayar, sai Allah ta'ala ya ce
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Ya matsayarsu?
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lallai waɗannan da suke kafirce ma Allah da manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suna ƙoƙari suna nufin su raba tsakanin Allah da manzanninsa. Suna cewa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, mun yi imani da waɗannan mun kafirce ma waɗancan. Wa yuriduna an yattakidu baina zalika sabila, kuma suna nufin su riƙi wata hanya tsakanin haka. Allah ya ce to ulaika humul kafirun haka, waɗannan su ne kafirai na gaske, wato kafirai original. Akwai mumunai original, akwai kuma kafirai original. Wasu Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan kuma Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. To Allah ta'ala ya ce su masu annabin da waɗanda suke imani suna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma rarrabewa tsakanin wani daga cikin manzannin Allah. Wa qalu, kuma sun kace Sami'na wa ata'ana, mun ji kuma mun yi biyayya. Wato manzon da masu imani suka faɗi haka, suka ce mun ji abin da aka umarce mu da shi da kuma abin da aka hane mu a kansa, shi ma mun ji da kunnuwanmu kuma mun fahimce shi kuma mun kiyaye da zukatanmu, kuma za mu aikata abin da ake neman mu aikata, za mu bar abin da aka neme mu bari. Wa ata'ana, kuma mun yi da'a gare ka ya Ubangiji. Amma gufranaka, Allah muna neman gafararka. Shi mai imani duk hukuncin da aka faɗa mai na Allah cewa shi kai ya yarda kuma ya miƙa wuya, ko Allah bai ba shi ikon aikatawa ba, to kada dai yayi jayayya da shi, ya ce ya yarda ya sake, ya yarda kuma ya bi, kuma ya roƙi Allah shi ba shi ikon bi. Amma don ɗaya ba zai bi ba ya tsaya jayayya da shi, to wannan ya rabu da musuluncinsa. Amma ya yarda wannan abin daga gurin Allah yake, umarni ne, ya yarda Allah ya ba da umarninsa, in ba a yi ba Allah zai yi uquba, ya yarda da wannan. Amma dai shaidan ya rinjaye shi wurin aikatawa, ya kasa aikatawa, to wannan daban, sunansa mai saɓo. Amma ya tsaya kanikancin bai yarda ba, ko ya halatta alhali haramtawa Allah yi, ko ya haramta alhali halattawa Allah yi, to wannan fita ne shi kan daga musulunci. Amma dai wani zai iya yarda kuma wurin aikatawa ya samu kasawa, ko abin da aka ce kar ya yi ya samu kasawa ya je ya aikata, amma wallahi ya yarda da Allah ya hana. To irin wannan shi ake kira mai saba ma Allah, shi shina ɗan da dama dama. To su masu imani kullum abin da suke faɗa sami'na wa ta'ana, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Nur. Allah ta'ala ya ce suna cewa sami'na wa ta'ana gufranak, gafararka muke nema ya Ubangiji, wato muna roƙonka gafara, muna fatar gafararka. Abinda a gafara shine satrul dhunub, wato Allah ya lulluɓe ma laifukanka. Nan duniya ba wanda ya san kana aikata, kuma a je kiyama Allah ya lulluɓe ma, shine ake kira gafara. Wa ilaikal masir, ya Ubangiji zuwa gare ka makoma take. To da suka faɗi wannan sai Allah ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما